أن يتوافر فيه شرطان: شرط الإخلاص وشرط الاتباع للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. فمن أهمل أحد الشرطين فأعماله تذهب سدى، وما فائدة الأعمال وضياء الأوقات والأعمال والأموال أن تذهب بلا قبول. في الحج أنت تدفع أموالا لتذهب هنالك، ثم تصور نفسك حتى من لا يعلم أنك حججت يعلم عن طريق منشوراتك، فمن الناس من ينشر. وكذلك التصدق، فقد بلغت العبادات والناس لا يعلمون أن الله عز وجل إن فعلت شيئا من العبادات لتري عباد الله أن الله لا يقبل هذا العمل، فالرياء هو الشرك. يجب علينا أن نتنبه لهذا، لأن أكثر الناس عن هذا غافلون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna kan magana akan waya wadda ke hannun mafiya yawan bayan Allah. Wannan waya da ke hannun mutane tana iya zaimowa taimako ga ɗan adam wanda yake musulmi akan bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. A da mutumin kirki wanda ya san Allah, wanda yake riƙe da ibada, zai iya yin bacci lokacin sallah ya wuce shi, saboda ko ladan ya yi kiran sallah a wancan zamani, wasu gidajen ba su iya su ji kiran sallar shi. Mutumin kirki zai iya kwantawa ya kasa tashi sallah asuba. Bal annabi, wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tare da sahabban shi, ya ce wa zai tada musallar asuba? Bilal radiyallahu anhu ya ce ni. Saboda san ya tashi da aiki na annabi da aiki na hidima ta musulmi, shi kin kwantawa ya yi, jingina ya yi da abin hawan shi, irin magatsiya ɗin nan. Ashe shi ɗan ya sauka wurin, sai zafin rana ya tada annabi da sahabbai gaba ɗaya. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya farka ya ce ku tashi mu bar wannan wurin dan akwai shaidan a wurin. Sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya je ya yi sallah. A yanzu mafiya yawan mutane suna da ababe wanda ke farkar da su. Farkar da kai Lokacin da yake na ajewa ne wani wuri, wani ba zai saya ya aje ba, akwai sakaci, wani ba ya da shi. Amma mafiya yawan mutane yanzu akwai wayoyi a hannunsu. To kaga abin da ya faru a baya saboda rashin farkawa ba zai faru a yanzu ba. Don haka wannan tasirin sai ya zo ga matsala ta fiqh kuma, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya yi bacci, bacci ya ɗauke shi, sannan sallah ta zo ta wuce, Annabi ya ce falyusalliha idza zakaraha. Bacci kai, manta ta kai, to in ka farka ko in ka tuna sallan, ka yi wannan sallar, baka da wata kaffara sai wannan sallar da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce in akwai sakaci to ba ga wanda ya bacci ba, ba sakaci cikin bacci. In ka kwanta sai lokacin da Allah ya tada ka. To a yanzu fa sai fiqhu sabo ya shigo ma al'umma. Mutane yanzu aikinsu ya fiye musu sallah. Mutum ne zai kwanta, in ma ya kai ƙarfe 2 bai kwanta ba, in ya tashi sa lokaci wanda waya za ta tada shi, sai ya daidaita lokacin aikin shi. In ma yana tunane nauyi, bacci zai mashi nauyi, zai sa na farko da na biyu da na uku, don kai ya kuskure ma lokacin aikin shi. Ina lokacin sallah ya bar shi baya. Sallah ba komi ba ce, saboda Allah ba zai sa mala'ika ya zo ko ya mammare ka ba ko ya maka wani abu daban. A'a, wannan na Allah ne. Amma aiki ka san in ka fara jinkiri ka ƙara ga abin da zai biyo baya. Don haka sai ka sa lokaci na aiki kana bashi kula. To wannan yana da haɗarin gaske. Don haka waɗansu malaman sun tsananta kalima ga wanda zai yi hakan, saboda rena sallah ne, rena Allah ne. Wannan kuɗi wanda za ka je ka nemo a wajen aiki, abinda Allah ya sa ya sabkan ma al'umma da kuɗi da dukiya da abinda za su samu, abinda za su ci, su sha, su yi mu'amala. Wannan kuɗi da Allah ya sabkan ma al'umma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce innama ju'ila al-malu li iqamis salati wa ita'iz zaka. Dukiya da Allah ya hore a hannun mutane, ya hore ta ne don mutane su yi sallah, don mutane su yi zakka. Kenan wannan aiki da zaka je wajen shi, da Allah ya hore maka shi, ya baka shi, ga mutane da yawa zaune, wannan kasuwa da zaka gaugawa ita ce zaka fidda ma lokaci wanda Allah ya hore maka, ya hore maka abin da za ka ci ka sha, kana da aikin yi, ga wasu zaune, ga wasu suna neman abin da za su ci ba su samu ba. Allah ya baka ne na farko don ka bauta mashi, don wannan aiki hanya ce na ka ci ka sha ka bauta ma Allah, ba don shi aka yi ka ba. Amman bauta Allah dan ita aka yi ka, haka Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ban halicci dan adam da aljani ba sai dan su bauta mani. Kuma kai ba za ka bauta ma Allah da wani abu ba wanda ya fi sallah. Bayan la ilaha illallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, kusan mafificin ayyukanku shine sallah. To wannan sallah ita ce ba bakin komi gare ka ba.
Wanda sallan nan da abin da suke makamantanta dan su aka yi ka. Wannan Allah ya hore maka aiki, ya hore maka kuɗi, ya hore maka kasuwa dan ka bauta ma Allah da su, sai ka mai da ƙasa sama, sama ƙasa. To don haka haramun ne. Ha? Haramun, kun san haram? In aka ce wani lokaci ba kyau, Bahaushe bai cika ganewa ba. Amma aka ce haram, kamar ka je ka kashe kai, sai mai hankali ya fara jin ashe bai kamata ba. Kamar ka je ka yi zina, sai mutum ya fara jin ashe bai kamata ba. Kamar ka je ka yi sata, sai mai hankali ya fara jin bai kamata ba. To irin wannan haramcin ne ke ga ka sa lokaci na aikinka ka kisa lokacin sallah. Wasu malaman cewa suka yi suna tsoron kaka kafirta fa, saboda akwai wasa da addini. Wannan yana ɗaya daga cikin tasiri na wannan waya gare mu wajen taimaka maka wajen bauta ma Allah, da kuma canji na fiqhu da aka samu in kai bacci din. A da za a ce in kai tashi kai kaza, yanzu kuma dole ka sa lokaci da za ka tashi. Dole ne in ka tsallake lokaci ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Sannan yana daga cikin tasiri na wannan waya, riya. Hanya ce ta riya wajen bauta ma Allah. Kai ne za ka zuwa wajen aikin hajji, ka rinka ɗaukar foto, abin ya zama kamar hauka. Mutum na ɗawafi wai ya ba wani ya ce wani ɗaukan ne. Ina khushu'i, ina ƙasƙantar da kai ga Allah, ina addu'o'i, ina kusanci ga Allah. Wani ya kalli Ka'aba ya ɗaga hannu ya ce ɗaukan mana foto, sai a watsa ma duniya. Ya habibi, kai baka san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah la yaqbalu du'a'an min qalbin ghafilin lahin an. Allah bai karɓan addu'an mutum zuciyar shi tana rafkana ga Allah. Ka ɗaga hannu tunaninka na wani wuri. Yau ɗaga hannun ma da kai ba Allah ka roƙa ba, kawai ɗagawa ne kai dan a watsa ma duniya ga kanan kana addu'a. Sannan menene amfanin ka ɗauki wannan kuɗi wanda suke masu yawa, ka ɗauka ka zuba ka je wajen umra ko hajji, sannan ka dawo bi khuffai Hunain, ka dawo ba komi a hannunka, ka dawo sifran ba ka da komai? Menene amfanin haka? Sannan in sadaka za ka yi, za ka iya sa kamera tana ɗauka kana yaɗa ma mutane ga kanan kana sadaka, ga kanan kana ba da kaza da kaza ga wane ga wane. To kaga wannan dukkansu mugun abu ne akan ibada. Dan akwai wani abin da ya kamata mutane su sani, shi bauta ma Allah maɗaukakin sarki ba kawai ayi a ƙare bane an gama, akwai bi baya. Shin da kai aikin nan an karɓa ko ba a karɓa ba? Yin aikin fa da kuke ganin ana shan wahalan nan, ka tashi ba lokacin tashin ka ba, ka bar abin da kake yi ko da yana kawo maka kuɗi ka zo ka yi, ka aje komi ka zo ka sha wahala. Wani lokaci kuɗinka su shiga jikinka, wahalar jikinka ta shiga. Wannan fa sauƙi gare shi, za ka yi ka ƙare gaba ɗaya. Abin da ke biyowa baya shine ya fi komi mahimmanci, shin an karɓa ko ba a karɓa ba? Dan ababe wanda mutane ke yi, abin da ke bayyana ga mutane, ko malami abin da zai faɗa maka shine abin da ya ga kayi na ibadan nan, da abin da ka faɗa mashi kayi, daga nan zai maka hukunci cewa aikinka ya yi ko bai yi ba. Amma ka san cewa ba wani malami wanda zai iya zuwa ya ce maka Allah ya karɓi sallarka, ko Allah ya karɓi ibadarka, ko Allah ya karɓi hajjinka, ko Allah ya karɓi sadakarka.
Ba malamin da ya isa ya faɗa maka cewa Allah ya karɓi sadakarka ko ibadarka. Kai dai za ka tantance abinda Allah bai so kakkai wajen ibadan nan wanda za ta rusa maka wannan ibada. To Allah bai karɓa aiki wanda ɗan adam zai yi sai in an samu sharuɗa guda biyu sun cika a cikin wannan aikin. Wannan ya kamata ga dukkan musulmi ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu. In ba haka ba za ka yi aikin banza. Hajjin ne ka ɗibi kuɗi masu yawa ka bada, ka tafi ka je ka yi aikin banza ka dawo. Kuɗin ne za ka rabawa, sadaka ce za ka yi, ka zo ka yi ta zubawa, kuma ka yi aikin banza. Shi ne al-ikhlas, yi dan Allah, ka yi abu dan Allah, sannan ka bi yanda Allah ya ce ka yi wannan abun. Da ka rabo ɗayan biyun nan to za ka yi aikin banza. Kenan al-ikhlas shine ka yi abu dan Allah, saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah la yaqbalu min al-a'mali illa ma kana li wajhihi khalisa. Allah bai karɓa aiki sai wanda ya zo ya zamo dan shi aka yi shi. Amma duk wanda zai yi wani aiki ba dan Allah ba, hajji ne ka je ka rinka ɗauka kana yaɗa ma mutane, kamun ka je ma kana tunanin ina da ina za ka ɗauka ka watsa ma mutane. Sadaka ce kai don mutane su gani su yaba. In tashin alƙiyama ya yi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a sa mai kira ya kira. Duk wanda ya san ya yi wani aiki wanda ake yi dan Allah, amma ya yi shi dan ya faɗa ma mutane, to ya je wajen wanda a wannan ranar wanda ka yi aikin dan shi, dan ya gani, dan ka burge shi, tsirar mallaka ka kausan ka taɓa tabka aikin banza. Kuma in aka je lahira Allah ba mai ka je ka yi, in hajjin ce ka yi, in sadaka ce ba za ka samu daman ka yi ba. Allah madaukakin sarki cewa in tubudu sadaqati fa ni'mahi, la kuka bayyana ta, to ma dalla da bayyana wannan da kuka yi a yaushe. Lokacin da ɗan kasuwa zai zamo cikin 'yan kasuwa 'yan uwan shi, mai kuɗi zai zamo cikin masu kuɗi 'yan uwan shi. Wannan masu kuɗi suna da ya gano hanya Allah, ya gano hanyar gina lahira, su ba su gano ba. Gabansu sai ya ɗauki wani abu sai ya ba wani, ko ya yi wani abu ya ce jama'a ku rinka kaza da kaza da kaza, ran nan nayi kaza nayi kaza nayi kaza. Da wani nufi? Ba dan wai su yabe shi ba, dan sun san zai iya, a'a dan in tubudu sadaqati fa ni'ma hi, in kuka bayyana sadaka ma dalla da bayyanawa da kuka yi dan wani yayi koyi da ku. Wa in tukhfuha, in kuka ɓoye wannan sadakan, wa tu'tuha al-fuqara, ku ba talakawa a sirrance, fa huwa khairul lakum, shi yafi zama alkhairi gare ku, wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai yafe muku laifukanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki masani ne da abin da kuke aikatawa, ya san zahirin abin da ake gani gare ku, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa a zuci, shine khibra din aiki na. Don haka yana daga cikin ababe wanda Allah ke so shine ɓoye aiki, ɓoye aiki. Wannan waya da ke hannun mutane ta zamo sanadiyyar yin riya da yaɗa ababe da yaɗa komi, hatta ibada. Ɗaya daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki zai sa a cikin inuwa lokacin da mutane ke cikin rana, zufa wani ta kawo ga wuya, wani ta kawo ga gindi ƙugu.
A wannan lokacin wasu mutane suna cikin inuwa ta Allah, yawma la dhilla illa dhillu. Ɗaya daga ciki, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutum da zai ba da sadaka yayi abu a ɓoye wanda ha hannun shi na hagun bai san abin da hannun shi na dama ya ba da ba. Magabata suna ƙoƙarin ɓoye ayyukansu. Wasu suka ce wallahi abin yana da wahala, kakka ce a ni na kasa. Wallahi magabata mutanen kirki sun sha wahala haka. Wani ya ce sai da na yaƙi da yi don Allah shekara 20, niyyata tana kubce mani ina jawo ta. A ce gwada ma mutane, ya ce kai mutanen banza, ya ci gaba da abin da ya kamata yi. Sai da shekara 20 niyyar shi tana ja, a ce gwada ma mutane su san ka isa, ya ce mutanen me, ya zarce ya yi don Allah. Ya ce a ƙarshe sai da ya koma bai ɗaga wani abu ko ya aikata wani abu sai don Allah kurum. Kuma duk wanda ya san mutane ya kamata ya zamo abin da zai yi zai yi shi ne don Allah, ba don riya ba, ba don mutane su gani ba. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير.